Ɗumi-ɗuminsa. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya, wani al'amari mai daɗin ji ya faru. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, to dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya ta gwangwaje dakarun sojoji da suka hallaka ɗan ta'addan nan, wato mai suna Halilu Sububu, wanda ya kasance mai gidan Bello Turji. Rundunar sojojin ta Najeriya ta ware maƙudan kuɗi domin bawa dakarun da suka yi nasarar hallaka Halilu Sububu. Hafsan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, shi ya tabbatar da haka, inda ya ba wa jami'an tsaro tare da ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan na zuwa ne bayan kisan riƙaƙƙen ɗan ta'adda, wato Halilu Sububu, da aka yi a jiya Juma'a 13 ga watan Satumbar shekarar 2024. Rundunar sojojin ta rabawa dakarun nata ne da suka yi nasarar hallaka ƙasurgumin ɗan bindigan, wato Halilu Sububu, maƙudan kuɗaɗen. Hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi alƙawarin kuɗi ga sojojin da suka hallaka wasu 'yan ta'addan. A cikin wani faifan bidiyo da wata jarida ta wallafa a shafin X, ma'ana Twitter, an gano Janar Musa na yabawa dakarun rundunar sojojin. Janar Musa ya ce za a ba su maƙudan kuɗi har naira miliyan 1 ga sojojin da suka jagoranci kisan riƙaƙƙen ɗan ta'addan da ya addabi al'umma. Hafsan sojojin ya yaba wa dakarun sojojin ne tare da yi musu godiya ta musamman kan irin jajircewa da suka yi. Wannan na zuwa ne bayan sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka riƙaƙƙen ɗan ta'addan, wato Halilu Sububu. An yi ajalin Sububu ne da wasu 'yan ta'adda da safiyar ranar Juma'a 13 ga watan Satumba shekarar 2023 a jihar Zamfara. Kisan na Halilu Sububu ya saka al'ummar Najeriya da dama cikin farin ciki da suke ganin an ɗauko hanyar gyara.